Ci gaba? Na'am. To amma kamar ruwan da yake da malam ya ce wala ba'asa bit turabi, kamar ruwa ne na rijiya ya jirkita da ruwan ƙasar rijiyar, to wannan dan kalarsa ta canja, wannan ya zama mai tsarki, ba za a ce ruwa ne kalarsa ta canja mara tsarki ba. Ko kamar ruwan sama ƙura ta shiga ciki, wannan duk za a iya amfani da shi a yi alwala, a yi sallah, a yi wanka, a yi tsarki na najasa da shi, kowane irin tsarki, hadasin au kabasi. Shi ne malam ya ce wala ba'asa bit turabi. Wal ham'ati, ko aka haƙa bohol ko rijiya ko ruwan kogi, aka ji wajen yana gishiri, to in ƙasar wajen ne haka ɗabi'ar wajen take, to wannan ma ba za a ce ba mai tsarki ba ne, za a amfani da shi, ruwa ne mai tsarki. Wasa bakatu, ko aka samu yana ɗanɗanon kanwa, aka haƙa bohol sai aka ga ruwa yana fitowa da in an ɗanɗana sai a ji warin ɗanɗanon kanwa a ciki, to wannan ruwa ba za a ce ba mai tsarki ba ne, tunda haka necan wajen take, to haka za a yi amfani da shi. Wal ajuri, ko ƙasar birji, aka ga kalar birji, ko aka haƙa aka ga ruwan yana fitowa tare da mai, to shi ma wannan ɗabi'a wajen ce, malamai sun ce ba komai, za a iya amfani da wannan ruwan a yi aikin addini da shi. Wani hawihi, da abin da ya kama da haka. To sannan malam da ya gama wannan fasali fi ɗaharati, sai ya ci gaba ya shiga wani sabon fasali, ya ce fasalin fasali za ta ayyanatin najasatu, idan najasa ta bayyana a jikin tufafi, musula mahalluha, sai a wanke wajen da ta bayyana. Fa inar tabasat, idan ta saje kuma da jikin tufafin, musula saubu kulluhu, sai a wanke tufafin gaba ɗaya. Wa man shakka fi isabatin najasati, wanda ya kokonto a cikin samuwar najasa, na doha, sai ya yayyafi. Wa yana sabahu shay'un, idan wani abu ya same shi, shakka fi najasatihi, da ya kokonto a cikin najasarsa, fala nadaha alaihi, babu yayyafi a kansa. Wa man tazakkara najasata, wanda ya tuna da najasa, huwa fi salati, alhalin yana cikin sallah, qada'a, sai ya yanke sallas, illa an ya kafa khurujal waqti, sai dai idan ya ji tsoron fitan lokaci. Man salla biha, wanda ya salla da najasa, nasiyan, yana mai mantuwa, wa tazakkara, ya tuna, ba'da salami, bayan ya yi sallama, a ada fil waqti, sai mai da sallah a cikin lokaci. To wannan fasali yana mana magana cewa idan najasa ta taɓa tufafi ta bayyana, aka ga iya inda ta taɓa, ko fitsari ko kashi ko kwata ko jini ya zuba a jikin tufafi, to iya inda ya zuba sai a kama a wanke. Idan ku fallatsa ya ba a san iya inda ya fallatsa ba, to wannan tufafin gaba ɗaya sai a ɗauke shi a wanke shi gabaki ɗayansa, ba za a kama wani waje a wanke ba a bar wani waje, domin ba a ibada da najasa. Wa man shakka fi isabatin najasati, wanda kuma ya kokonto a cikin samuwar najasa, misali yana kokwanton najasar ta same shi ko bata same shi ba, shi dai bai ga inda najasar ta bayyana a jikin tufafinsa ba, to amma yana kokwanton ta samu ko bata samu ba, ta fallatsa ko bata fallatsa ba, to a nan aka ce sai ya yayyafi. In ƙafa ne ko riga ce, sai ya kama iyalan da yake tunanin najasar ta, yana tunanin ko ta fallatsa ko bata fallatsa ba, sai ya yayyafi a jikin wajen. Wa asabahu shay'un, idan kuma wani abu ya same shi, shakka fi najasatihi, wanda ya kokonto a cikin najasarsa, yana kamar ya zo wucewa sai aka watso ruwa daga gida, sai yake tunanin shin fitsari ne ko ruwa ne, yana kokwanton shin najasa ce ko ba najasa ba ce, to fala nadaha alaihi, a nan ba zai yayyafi ba, ba zai wanke ba, kawai sai ya tafi ya sallarsa a haka.
Wa man tadhakkara najasata, wanda kuma ya tuna da wata najasa da ta taɓa tufafinsa ko jikinsa, wa huwa fi salati, alhalin yana cikin sallah sai ya tuna ta, ya fara sallah sai ya tuna cewa najasa ya ɗau yaro ya masa fitsari bai sa ruwa ba, to kaɗa'a, sai ya yanke wannan sallar, sai ya je ya wanke iya wajen, sai ya zo ya sake sabuwar sallah. Illa an ya khafa khurujal waqti, sai dai a yayin da ya tuna najasar yana ganin kuma lokacin sallar ya kusa fita, to a nan an masa afuwa, sai ya ƙarasa sallarsa a haka, ba sai ya je ya wanke ba. Wa man salla bi najasatin, wanda kuma ya sallah da najasa a jikinsa ko a jikin tufafinsa, wa tazakkara, sai ya tuna najasar, ba'da salami, bayan ya yi sallama, a ada fil waqti, sai ya sake sallah a cikin lokaci. Idan ya tuna sallah asuba ce, bai tuna ba tun da ya asuba sai da rana ta fito, to wannan sallar ba sai ya sake ta ba. Amma yana yin sallama a sallar asuba kafin rana ta ɓullo sai ya tuna, alal misali najasar ta taɓa tufafinsa kuma ya yi sallah da shi, to sai ya wanke iya wajen, sai ya sake sabuwar sallah. Idan kuwa lokaci bai fita ba, a ya fita, to ana an masa afuwa, ba zai sake sallah ba, sai dai ya wanke dan gaba. To wannan shine babi ko fasali wanda malam ya magana akan najasa. Yanzu kuma malam zai shiga wani sabon fasalin inda zai mana magana akan farillan alwala. Aka ce faslun, rabewa, fara'idul wudu'i, farillan alwala, saba'un, guda bakwai. Anniyatu, ɗaura niyya, wa gasalul wajhi, da wanke fuska, wa gasalul yadaini, da wanke hannaye guda biyu, ilal mirfiqaini, zuwa gwiwa hannu guda biyu, wa masahur ra'asi, da shafar kai, wa gasalul rijlaini, da wanke ƙafafuwa guda biyu, ilal ka'abaini, zuwa idon sawu guda biyu, wa dalku, da cuccuɗawa, wal fawru, da gaggautawa. Wannan abubuwa guda bakwai a alwala su ne farilla. Dama tun sanda mutum ya tashi zai ɗau buta, ya ƙudura cewa zai yi alwala, na haka ba buƙata sai ya zo yana cewa ya yi niyyar yin alwala. Wannan niyyar da ya ƙudure ta isan masa. Sannan bayan niyya, abin da yake biye mata shine wanke fuska. Wanke fuska ma abu ne wanda yake wajibi a alwala. Idan mutum zai bar shi, to alwalarsa bata cika ba, ko da ya yi sallah da ita sai ya sake. Wa gasar yadaini ilal mirfiqaini, da wanke hannaye guda biyu zuwa gwiwa hannu, shi ma abu ne wanda yake farilla. Idan da zai bar shi, to alwalarsa bata cika ba. Wa masahur ra'asi, shafar kai, shi ma abu ne wanda yake farilla a sallah, a alwala, shi ma abu ne wanda yake farilla a alwala. Idan mutum zai bar shi, to alwalarsa bata cika ba, dole sai ya sake. Wa gasalin rijlaini, da wanke ƙafafuwa guda biyu, ila ka'abaini, zuwa idon sawu guda biyu, shi ma farilla ne. Idan mutum da zai bar shi, alwalarsa bata cika ba. Waddalku, ya cuccuɗa ko'ina, ya tabbatar ruwa ya gama ko'ina. Wal fauru, abin da ake nufi da fauru shine gaggautawa, shine yi ba denawa, ba yana alwala ya tsaya sai wani wajen ya bushe sannan ya zo ya ɗora ya ci gaba, ko ya je ya kama wata harkar sannan ya dawo ya yi, to wannan alwalarsa ba ta yi ba. An fi so in ya fara ya jeranta farillan nan, ya yi su a jere, sannan ya yi su ba ya yi alwalar nan ba denawa. To wannan su ne farillai guda bakwai. Sai wasu na nuhu, sunnonin alwala. Gasalul yadaini shine wanke hannaye guda biyu, ilal ku'aini, zuwa wuyan hannu guda biyu, inda shuru'i, yayin da za a fara alwala, inda zai wanke zuwa wuyan hannu su uku. Wal madmadatu, da kuskuren baki, wal istinshaqu, da shaƙa ruwa, Walistinsaru, da facewa, wa raddu masahin ra'asi, da juyo da shafar kai, wa masahul uzunaini, da shafar fatun kunnuwa guda biyu, wa tajdidul ma'i lahuma, da sabunta ruwa a gare su. Shine idan kai shafar kai, to sunna ne idan za ka yi shafar kunne ka canja ruwa, amma inda za ka yi shafar kai baka canja ruwa ba, da ruwan kan shafar kan ka shafi kunne, alwalarka ta yi, amma ba haka aka fi so ba, ka rage wa kanka lada. Wa tartibu, da jerantawa, bainal fara'idi, tsakanin farillai, shi ma sunna ne. Ita ma sunna aka batta alwala da gangan, alwala ba ce ba. Dole sai an zo an haɗa, an yi ta kamar yadda aka faɗa alwala, sannan alwala ta cika. Na malam ya ci gaba da cewa man nasiya fardan, idan mutum ya manta da farilla, min a'da'ihi, daga gabansa, fa in tazakkarahu, idan ya tuna shi, bil qurbi, a kusa, fa'alahu, sai ya aikata shi, wa ma ba'adahu, da abin da yake a bayansa. Idan ya manta bai wanke fuska ba a alwala, sai da ya wanke hannu sannan ya tuna, to idan kan ya tashi daga wajen ne, to sai ya zo ya sake wanke fuska, ya sake wanke hannun dama. Shine fa'alahu wa ma ba'adahu. Wa in ɗala, idan ko lokaci ya nisa, fa'alahu, sai ya aikata shi, wahadahu, shi kaɗai, wa adama salla qablahu, sannan ya maida abin da ya sallata kafin wanke wannan farillar. Misali, ya manta ya alwala bai wanke fuska ba, sai bayan ya yi sallah ya tuna, to sai ya zo ya wanke fuskar ita kaɗai, sannan sai ya zo sai ya sake sallah. Idan ku kan ya tashi daga wajen ne ya tuna, to sai ya wanke fuskar, sai ya zo sai ya wanke hannun dama guda ɗaya. Shine nan wa ma ba'adahu, nan kuma wa adama sallah qablahu. Wa in taraka sunnata, idan kuma mutum ya bar sunna, fa'alaha, ya aikata ta, wala yu'idu salata, ba zai sake wata sallah ba, ba zai sake sallah ba. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta da wata lam'a, ga salaha, sai ya wanke ta, wahadaha, ita kaɗai, bi niyyatin, da ƙudura niyyar zai wanke wannan lam'a. Wa in salla qabla zalika ada, dan kuma yayi sallah kafin wanke wannan lam'a, to sai ya sake sallah. Misali.